Ya na ga kin haɗa kai da gwiwa, lafiya kuwa? Ba ki fara shirye-shiryen tafiyar ba ne?
Alhaji, kawai jiran ka nake ka fito mu tashi mu tafi.
Tafiya ina kuma? Na gaya miki za mu tafi tare ba, sati ɗaya kawai za mu yi da ke.
Alhaji, me yasa ka fiye dawo da magana baya? Tsawon sati ɗaya kenan ina gaya maka akan ka tafi ba zan bi ka mu je ko ina ba.
Me yasa ba za ki iya bi na?
To ka tafi da matarka mana.
Ai idan ana magana irin wannan ba a kawo magana matar da take gida. Kin gane? Tunda ke kika fito kika nuna kina son wannan abu a yi da ke, to a da ke za a yi. Ko ba haka ba?
Irin waɗanda ba san ƙima da martabar da Allah Maɗaukaki Sarki ya musu ba ko?
No, ba haka ba ne kin ji? Ba haka ba ne sam sam.
Kalli fa zuwa nan muka ɗau tsawon sati ɗaya muna rayuwa da kai kamar ma'aurata. Amma ko da wasa Alhaji ba za ka iya yadda wani ya san ina tarayya da kai ba saboda ba ka san mutuncin ka ya zube. Alhaji, me yasa kake tunanin zamana da kai zubewar ƙimarka da mutuncinka ne? Saboda ni wulaƙantacciya ce wacce ta sai da mutuncinta a titi? Kai can mu matan da muka mai da gwanjon mutuncin mu sana'a. Lallai aure shi ne darajar kowace mace.
To gaskiya waɗannan maganganu da kika yi sun ratsa min cikin zuciyata. Kuma babu wani abu da zan iya yi yanzu illa in taya ki roƙon Allah akan Allah ya shirye mu gaba ɗaya ya dawo da ke tafarki madaidaici. Sai dai abin da nake so da ke, ki bani labarinki, wataƙila daga labarinki zan tsinci abin da zai sa in taimaka miki. Kuma in ya kama in aure ki, zan iya auren ki.
Kana ƙoƙarin sa in tuno da rayuwata ta baya wanda na daɗe da mantawa da ita. Domin in dai maganan aure ta shiga tsakanina da kai, sai na tuna rayuwata ta baya wanda tuna ta yana ja min, yana sa in shiga cikin wani yanayi. Saboda haka ka yi haƙuri, ba zan iya maganan aure da kai ba.
To ai kasancewarki a wannan rayuwar ba shi ne abin da ya dace ba. Saboda yanzu kina ganin da ƙuruciya a jikinki, nan da kwanaki kaɗan sai ki nemi ƙuruciyar kin rasa, kuma lokacin in kika ce kina son ki auren ba za ki samu ba. To amma yanzu tun da tunanina ya dawo kanki, ina so in san labarinki domin in san irin taimakon da zan yi. Na gaya miki har aure zan iya auren ki.
Labari ne mai tsayi wanda tuno shi zai iya jefa ni cikin wani matsanancin damuwa. Kawai ka sallame ni na tashi na tafi.
To shi kenan.
Komai ya canza mata, batun aure in kai mata, hankalinta yanzu zai karkata, wai rayi ka ɓata mata, ba ka sake ganinta akan haka. Sayan mai kasada, tangaran, tangaran, komai ta haɗa, tangaran.
To ga wannan, ki yi kuɗin mota da shi. Karɓi, na riga na tura miki 500,000 cikin akawun ɗinki. Kin ji ko? In kin je kuma sai ki ci gaba da roƙon Allah. Kin gane? Ki ci gaba da roƙon Allah. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Kin ji?
‘Yar duniya. Tafiya take ba tunanin waiwayawa, ba magana na tuba bari ko kyautatawa. Abinda ta sa gabanta take ba mai mata tsawa. Kuma wai duk abin da take da dalilin aikatawa. Yawon bariki tangaran, sayan mai kasada tangaran, ba a mata faɗa tangaran, komai ta haɗa tangaran, rayuwar
Assalamu alaikum. Mamana?
Ya ba ku je makaranta ba?
Daddy, yunwa muke ji.
Yunwa. To ina Mairan take?
Ta ce ba ta da lafiya, shi sa ba ta taso ba.
To ina umman naku take?
Tana bacci, ta ce na ƙara tashin sa sai ta duke ni.
To shikenan, ina zuwa. Assalamu alaikum. Me haka?
Abban mu, sorry.
Yanzu saboda Allah kin san yaran nan za su tafi makaranta, kawai kin zo kin kwanta kina ta bacci. Eh, kuma kin san wannan yarinyar mai aikin nan ba ta zo ba? Wannan wace irin rayuwa ke so ki yi ki ɗauka ma kanki ne wai?
Me yasa kai ka cika mita ne, ka cika ƙorafi? Kai haƙuri, ka san idan ina bacci ba bana son a dinga tashi na.
To ba ki so a tashe shi kenan kuma sai a ba aikin gida jibe da kika bar ɗaki kaca kaca. Haka ake rayuwa.
To kai me amfanin ka tunda makaranta za su tafi, ka dan haɗa musu ko shayi ne suka ajiye su a makaranta ma.
Oh, haka kika ce? To shikenan. Da wayannan munanan halayen naki ni zan baki mamaki tunda abin haka ne. Ai sai ki kwanta ki je ki tayin baccin naki, duk abin da ya kamata ki je ki tayi aikin banza aikin wofi. Kawai kin sa zan je in ji ciwo. Ku tashi mu je in kai ku ci abinci in kai ku makaranta.
Daddy, ni ba zan je makaranta ba.
Ba ki je makaranta ba, me yasa to?
Daddy, mun makara idan muka je antin mu dukan mu za ta.
To kun ga, ku tashi mu je in kai ku ku ci abinci in kai ku makaranta. Zan gaya ma antin naku ba ta riƙe ku, kun ji? Zan gaya ma antin naku da ya haƙuri ka ta riƙe. Kun ji ko? Tashi mu je. Mu ci.
Hello?
‘Yar duniya.
Ni fa matsala ta da kai kenan, wallahi ka cika surutu.
Ba magana na
Gaskiya yanzu a gajiye nake, ka bari gobe mu haɗu. Allah ya kai mu. In je in kwanta in huta.
Kuma wai duk abin da take da dalili.
Ka san Allah, ko me za ka bani ban zuwa yanzu.
Sai
Don haka mafi sauƙi a gare ka ka bari gobe. Idan kuma ba haka ba, goben ma ba za mu haɗu ba.
Mai ta haɗa tangaran.
Kamar yadda muka saba.
Ta kaɗa tangaran. Ta samu sake tangaran. Harkar ta take tangaran.
Assalamu alaikum.
Dakata malam. Daman kai na zauna nan zaman jira. Ina ka kai min ƴaƴana?
Ban gane ba.
Na tura direba mu je makaranta ya ɗauko su, an ce ka sa an kai su wani gida.
Eh, na ɗauke su na kai su inda za a ringa kula da su.
Akan me yasa zaka kai min ƴaƴa inda ba a so na?
Dakata ki ji. Kada ki ƙara ina magana da ke ki sako mahaifiyata a ciki, na gaya miki ranki zai ɓaci. Ke kula ki da su a cikin gidan? Can da kai su can za a ringa kula min da su tunda ke ba ki kula da su a cikin gidan.
To gaskiya da sake. Tun muna da gani sai kai a cikin gidan nan ka dawo min da ƴaƴana. In ba kai ba kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Magana ƴaƴana nake maka fa.
Kin ga, ba ni wuri kake ɓata min rai, na gaya miki.
Na rantsa da girman Allah Samir, babu inda zaka je. Ka kawo min ƴaƴana. Ina da raina da lafiya na ka ɗauki ƴaƴana ka kai min su wani gida?
Ba ni wuri kake ɓata min rai, na gaya miki. Idan kika ɓata min rai zan miki dukan tsiya a wurin nan wallahi.
To wallahi sai dai ka kashe ni, amma daga nan ba inda zaka ƙara haurawa sai ka kawo min ƴaƴana.
Ki zaki rashin kunya?
Allah ya isa azzalimi. Wallahi tallahi sai ka kawo min ƴaƴana, in baka babu inda zaka je.
Wai don Allah kana ina ne? Tun ɗazu ina ta jiran ka har yanzu ba ka ƙaraso ba.
‘Yar duniya. Tafiya take ba tunanin waiwayawa, ba magana na tuba bari ko kyautatawa. Abinda ta sa gabanta take ba mai mata tsawa. Kuma wai duk abin da take da dalilin aikatawa. Yawon bariki tangaran, sayan mai kasada tangaran, ba a mata faɗa tangaran, komai ta haɗa tangaran, rayuwar ta duka tangaran, ganga ta kaɗa tangaran, ta samu sake tangaran, harkar ta take tangaran. Komai ya canza mata, batun aure in kai mata, hankalinta yanzu zai karkata, wai rayi ka ɓata mata, ba ka sake ganinta akan haka.
Don Allah rage min hanya za ka ɗanyi in ba damuwa.
Hankalinta yanzu zai karkata, wai rayi ka ɓata mata, ba ka sake ganinta akan haka.
Bismillah mana.
Sayan mai kasada tangaran, tangaran, komai ta haɗa tangaran,